صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وله الأمهات كل حسن تتباهى بمجدها الأحماء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حبذا أمهات خير نبي شرف الكون حبذا الآباء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يزل ساريا سر الشمس والدهر من الشرك ليلة الليلاء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
من سماء إلى سماء وأعني كل أصل له بقولي سماء.
صل يا رب ثم سلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يزل ساريا إلى أن تجلى شمس أنواره وفاض الضياء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وهب الله بنت وهب به كل هناء وزال عنها الأناء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كم رأت آية له وهي هبلى وبمولى كل الورى نفساء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جاءها الطلق وهي في الدار من دون أنيس وقد نأى الأقرباء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
فأتتها قوابل من جنان الخلد منها العذراء والحوراء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتدلى زهر النجوم إليها كالمصابيح ضاء منها الفضاء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حملته هونا وقد وضعته أنزف الناس ما به أقضاء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ولدته كالشمس أشرق مسرورا وتمت بختنه السراء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أبصر نوره أنار ببصرى فرأتها كأنها البطحاء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ولقد هزت الملائك مهدا كان من فوقه له استلقاء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
حدث البدر وهو كان له في المهد كالزئر طاب منها الغناء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
خدمته أوالم الملأ الأعلى وهل بعد ذلك عبد ألاء.
صل يا رب ثم سل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna karatun littafin Taibatul Gharra fi madahi Sayyidul Anbiya sallallahu alaihi wasallama na al-Imam Yusuf Nabhani rahmatullahi alaihi wa radiya anhu. Yau muna darasi na muna halka ta bakwai, kuma muna cikin babin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin. Yace walahul ummahatu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka gani a baya ya jero mana dangane na mahaifin manzon Allah maza tun daga kan saukar hasken shi zuwa ga annabi Adam alaihi salam. Bayan halittar annabi Adam, Allah ya ɗauko wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya shi a tsatsan annabi Adamu har ya tafi zuwa ga Shisu, zuwa ga Idrisu, zuwa ga Nuhu, zuwa ga Ibrahim alaihi salam, ya taho har zuwa ga annabi Ismail, ya taho har zuwa ga ɗiya da jikokin annabi Ibrahim, har aka zo kan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da muka faɗa, nasabar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta wajen mahaifiya, ta wajen mahaifa maza ta kasu kashi guda uku. Akwai nasba wanda babu kokonto a cikinta, shine daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa Adnan. Akwai nasba wanda saɓani yayi yawa a cikinta, shine daga Adnan zuwa ga annabi Ismail zuwa ga annabi Ibrahim. Akwai nasba wanda wato kuskure ya fi yawa akan daidai, shine daga Annabi Ibrahim zuwa ga Annabi Adamu alaihimussalam. To amma dai duk da haka ba a saba ba cewa nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Adnan ta bi ta kan Annabi Ibrahim, wannan ba a saba ba. Ko in ce ma ba a saba ba cewa daga Adnan ta bi kan Annabi Ismail, sai wani kauli shazi ƙwarai da suke cewa a nasbar manzan Allah ta biyo ta Annabi Ishaq ne ba Annabi Ismail ba. Amma kamar yadda na faɗa akwai shizuzi, kai ya mafi ƙarfin shizuzi, kauli mai rauni, saboda mun san shizuzi shaz a ƙa'ida shine ƙaulin da yake da madogara mai ƙarfi amma waɗanda suka fi shi ƙarfi sun rinjaye shi. Amma idan karo ne tsakanin sahihi da da'ifi, to za a ce wannan kawai yana da rauni ne, munkar ne. Dan lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa aka yi dufana, duk waɗanda ba su shiga jirgin Annabi Nuhu ba Allah ya halakar da su, sai ɗaiɗaikun waɗanda suka shiga tare da Annabi Nuhu a cikin jirgi, bisa saɓanin ruwayoyin malaman tarihi guda nawa ne, amma dai ba ma'ana dole sai an gane adadin, amma dai an san ‘yan kaɗan ne. Bayan sun sauko daga jirgin, dukkan su ba wanda zuriyar shi ta wanzu sai zuriyar Annabi Nuhu. Saboda haka shi yasa duk ɗan adam ɗin da ka gani yanzu a duniya jikan Annabi Nuhu ne kafin a je kan Annabi Adamu. Shi yasa har malamai suke cewa Annabi Nuhu Abul Bashar Athani. Idan an ce Annabi Adamu Abul Bashar mutlaqan, to Abul Bashar Athani duk daga kan Annabi Nuhu abin da yayi ƙasa to jikokin shi ne. Saboda haka ashe ba tantama ya bi nasaban shi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga Annabi Adam. To al-Imam Yusuf Nabahani sai mana sardin iyayen manzan Allah waɗanda riwayoyi suka tabbatar ba saɓani daga kan Adnan zuwa kan Sayyidina Abdullahi alaihi salam. To ya gama da iyaye maza ɗin kenan, shine ce kullu fardin minhum faridun walam yunzar lahu fi zamanihi nuzara'u. To sai ya dawo maganan iyayen Annabi mata fa, shine sai ya fara mana ya ce walahul ummahatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wasu iyaye mata kullu hasanin, waɗanda suka kai matuƙa wajen katange kai da kamun kai. Wato babu wata wadda ta taɓa ɗaukar hasken manzon Allah a mahaifarta wadda a zamaninta bata kai makura wajen kamun kai da mutunci ba. Allah bai yadda ya saka ajiyar hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ga mahaifar mafi kamun kan mace, shine kullu hasani, wato dukkan katangewa, dukkan kamun kai da dukkan shine kamewa din afaf. To su ne iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata. Tatabaha bi majdihal ahma'u, duk wadda ta zama kakar manzon Allah ta ɗauki hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mahaifarta, to zaka iske a lokacin aurenta dangin mijinta ma alfahari suke da ita. Shi su ne al'ahma, al'ahma dangin miji. Ta tabaha bi majdiha, suna yi wa sauran mata gorayya gori da wannan sarakuwar tasu. Me yasa ya ce ta tabaha bi majdiha al'ahma'u? A ɗabi'ar zamantakewa mafi yawa, kafin ka ga dangin miji sun yabi mace so ɗaya, to ka samu sun soke ta so biyu ko so uku ko so fiye da haka. Dan saboda mafi yawan a zamantakewa in ba a yi da gaske ba, mata da ƴan uwan miji abokan rigima suke zama. Wannan ɗabi'ar rayuwa ce. Ranar jidda ka ga mace dangin mijinta suke yabanta a ko'ina, a gida da waje, to kirkinta ya kai kirki, kuma ta kai a yi alfahari da ita ɗin ne. So daga sai Yusuf Nabahani ya ce kakannin manzo Allah mata kowace ba wai ƴan uwanta ne suke alfahari da ita ko mijinta ba, a dangin mijin, wanda a ɗabi'a rigima ake samu tsakanin mata da dangin mijinta. To amma dangin mijin su suka fi kowa ma gori, suka fi kowa alfahari da cewa ai wance sarakuwarsu ce, ai wance matar ɗan uwansu ce, saboda ta kai ai alfahari da ita ɗin. Habbaza ummahatu khairi nabiyyin, ya ce madalla da uwaye mata waɗanda suka ɗauko haske na khairi nabiyyin, mafificin annabawan da sharrafal ƙauna, wanda shine ya girmama ya ɗaukaka darajar halitta ga baki ɗaya. Habbazal aba'u, madalla kuma da iyaye mazan da suka ɗau wannan hasken a tsatsansu. Wato da iyaye mazan da iyaye matan ya dunkule maka ya ce dukkaninsu ababen alfahari ne, madalla da samunsu a matsayin iyaye maza da iyaye mata. Lam yazal sariyan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ba ma'adumi ba ne, mawjud ne. Tintini daman samamme ne. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matakunta nabiyan, sai ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad. Yaushe ka zama annabi? Sai ce na zama annabi tun annabi Adamu yana tsakanin ruhi da jiki ba a haɗa su ba. Wato tun kafin Adamu ya zama Adamu ni annabi ne. Wani zai ce wani hadisi ingantacce, wani zai ce to ai wannan maganar da kuke yi, to ai wannan ana nufin ai shi annabi ne a ilimin Allah. Sai mu ce to ai in dai kana magana a ilimin Allah, ai ba khususiyya ba ce wannan. Saboda Fir'auna ma saman mini a ilimin Allah, ai ba daga baya ba ne Allah ya shawara yi shi. In dai dan kawai ai kuntu nabiyan wa adaw bainar ruhi wal jasad, ana nufin ai samuwa ce a cikin ilimin Allah. Sai to ai Fir'auna ma kana Fir'auna wa adaw bainar ruhi wal jasad. So da haka ashe ba wata maziya dan ya faɗi wannan. A'a, samuwar dai da ake magana kawai dai an samar da shi ne a cikin wani sifa kafin ya ɗauki sifa a alamul ashbahi wannan ta gangar jiki. Wannan kam shi kuma a to kar mu shiga cikin nan da yawa. So da haka lam yazal sariyan, maza Allah daman samamme ne, kawai dai bai gushe ba sariyan yana tafiya a fake a ɓoye. Saboda idan an ce sara ai yayi tafiya cikin dare, wato tafiyan da ba a ganin motsin, ba a ganin shi. To shine lam yazal, manzo Allah bai gushe ba sariyan yana mai tafiya cikin duffan kaunu. Sura shamsi, irin tafiyar da rana take yi cikin dare. Yanzu idan dare yayi rana ta faɗi, mu a nan ne ta faɗi, amma a wata duniyar tana can tafiya take yi. Yanzu ba muna ƙarfe 2 ba? Yanzu nan da za ka yi waya da mutumin da yake Australia zai ce maka yanzu cikin dare suke, su duhu suke gani. To lokacin da suke ganin duhu ba haske kenan? A har yanzu ranar tana nan, sai dai tana tafiya a wani yankin da ba nasu ba, su suna can cikin duhu, ranar tana nan tana tafiya a wata alam. To shine sai ce to haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tafiya cikin wasu awalim boyayyu daga alamul bashar. Ba dan babu shi ba, kamar yadda idan wasu mutane suna ganin dare, to ba yana nufin ba rana ba ne, a'a babu rana a cikin alam ɗinsu ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa wannan tafiyar cikin duhun kaunu kafin ya bayyana cikin alamul bashar, kafin a halicce shi basharan sawiya sallallahu alaihi wasallam, ko a kawo shi a sifar basharan sawiya. Sai ce yayin da addaharu, shi kuma zamanin, lailatun yana cikin duhu, laila'u mai tsananin, yana cikin dare, laila'u mai tsananin duhu mina shirki na daga kafirci. An fahimci wannan ma'anar nashi? Manzo Allah daman samame ne, amma me aka yi ba a gan shi ba a cikin wannan halittar? Yana can kamar yadda yanzu mu a nan muna cikin hasken rana, Australia suna cikin dare. Ba dan babu ranan ba ne ba lokacin da suke cikin dare, ta fako daga wurinsu ne. To lokacin da duniya take cikin duhun kafircin da manzan Allah bai zo ba, ba dan ba manzan Allah ba ne, yana can cikin wata alam ne, bai duro wajen su ba ne. Sai da aka haife shi, wato rana ta hudo ma waɗanda suke cikin duhu a jiya al'azu kenan. Shi ne ce min sama'in ila sama'in, kamar yadda ita ma ranar tana tafiya ne daga wata sama zuwa ga wata sama, wato daga wani kutsur zuwa ga wani kutsur, daga wani yanki zuwa ga wani yanki. Ko lokacin da ta haska wani yanki, to 'yan wancan yankin sun koma duhu. Za ta wuce ta haska wasu su shiga haske, wasu su shiga duhu. Sai ce to haka manzan Allah yake min sama'in ila sama'in, ai sariyan yana tafiya min sama'in, daga wata sama, ila sama'in, zuwa ga wata sama. To me yake nufi da samai? Sai ce wa ani kulla aslin lahu bi qauli sama'u. Ani bi qauli, da nace min sama'i ila sama'in, ani bi qauli sama'u, da nace sammai ina nufin kulla aslin lahu, wannan iyayen nashi. Duk lokacin da manzan Allah aka saka hasken shi a cikin wani tsatso na wani mahaifi, to wannan mahaifin shine kudubin zamanin shi. Da haka shi cikin haske yake a yayin da al'umma su cikin duhu na kafirci. Dan shi ba shi daman ya yi kira ya annabta ba. Saboda haka sai ya zama shi yana cikin haske. Duk lokacin da manzon Allah ya sauka a cikin wani asali, wato wani tsatso na wani mahaifi, to ya shiga cikin haske kenan. Shine min sama'in ila sama'in, daga wata sama zuwa ga wata sama. Wa ani bi qauli sama'u, ina nufin da nace min sama'i ila sama'i, ina nufin kullu asli law, ay min abin ila abin.
Hasken shi yana cirata min abin ila abin. To duk lokacin da ya sauka cikin wani mahaifi, to ya zama yana shi mahaifin yana cikin wani haske na qutbaniya, yayin da sauran al'umma fi lailatin laila'u min shirk. Lam yazal sariyan, to bai gushe bai yana tafiya kamar haka, ila an tajalla shamsu anwarihi, har lokacin da hasken ranan hasaken shi tajalla ta yayi, wa fadad diya'u, haske ya kwaranya ko ina aka samu, wato wulidal huda falka'inatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa sana'u. An haifi Annabi Muhammadu, daga haihuwar manzo Allah to shikenan falka'inatu diya'u, dukkan akwan sai suka koma cikin haske. A da suna cikin lailatul laila min shirk. Shine kuma daman kasidan Abbas din da muke yawan faɗa cewa anta lamma wulitta ashraqatil ardu wa da'at bi nurikal ufuq wa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nuri wa subul ar-rashadi nakhtaliqu. To shine wa haba Allahu binta Wahabin, Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa kyauta ga Aminatu bintu Wahabin kullu hana'in, dukkan wani farin ciki, bihi, saboda albarkacin ta ɗauki ciki da shi. Wa zala anha al'ana'u, sannan dukkan wata gajiya ya gushe daga barinta, bihi, saboda albarkar tana ɗauke da cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamra'at ayatan lahu wa hiya hubla wa bi maula kulli wara nufasa'u. Ma'ana kamra'at, ai da yawa ta ga ayoyi, mu'ujizozi, irhasat, karamomi lahu, wanda ke nuni zuwa ga cewa ga wanda take ɗauke da shi, wa hiya hubla, lokacin take da ciki. Wa kamra'at ayatan, kuma so da yawa ta ga mu'ujizozi da irhasat, wahaya nufasa'u, yayin da take naƙuda, bi maula kulli wara, ta haihuwar shugaban dukkan halitta. An gane wannan fasar? Kamar at ayatan lahu wahaya hubla wa bi maula kulli wara nufasa'u. Idan zaka fassara wannan ajizin baitin, sai ka dawo ka ce wa kamra'at ayatan lahu wahaya nufasa'u bi maula kulli wara. Ta ga mu'ujizozi da yawa lokacin da take ɗauke da cikin shi, ta kuma ga mu'ujizozi da yawa lokacin da take naƙudan haihuwar shi. An fahimta? Eh, lokacin take wahayar nufasa'u, lokacin da take naƙudar bi maula kullil wara, naƙudar haihuwar shugaban dukkan talikai. Ja'a hattalqu, naƙuda ta zo mata, wahaya fiddari, yayin da tana cikin gida, min duna anisin, ba kowa tare da ita. Lokacin da haihuwarta ta zo, tana cikin gida ita ɗai, ba kowa. Kuma daman naƙudan dai kun sani ta zo cikin dare ne, saboda an yi haihuwar ne da asuba, daidai hudur alfijir. Saboda haka naƙudan ta zo cikin dare, kuma ita kaɗai a gidan, ba ko 'yan tayin kwana. Shine wahaya fiddari min duna anisin, tana gida ba tare da wani wanda yake ɗebe mata kewa ba, ba babba ba yaro ba namiji ba mace a tare da ita a gida, ita ɗai tal naƙuda ta same ta. Wa qadna al aqriba'u, duk wasu makusanta sun riga sun yi nesa ita, dare yayi kowa ya tafi makwancin shi, an bar ta ita ɗai. Abin da ya jawo haka, mafi yawa a al'adar magabata za ga idan mace ta kai wani marhala na irin wannan yanayin, to za ga ana ta kulawa da ita, musamman idan ba ta taɓa haihuwa ba, zai zama akwai wasu tare da ita. To ita Sayyida Amina ba wani abu da ya nuna wa duniya cewa ma tana da ta kama, babu. Dan ko ita tana faɗa, tana cewa ni fa ban san ina ɗauke da cikin Sayyidina Rasulullahi ba, kawai dai na musunci haida na ne kawai, abinda al'adan da yake zo min wata wata sai na ga na daina. Tace amma ba wani juya, ba wani me ake cewa laulayi, ba wani ciyo, ba wani gajiya, ba wani komai, haka take salin alin. Balle a gane cewa tana buƙatar ɗauki da taimako, balle a gane lokaci ya kusa, balle a tana da mata wanda za su riƙa zama da ita kusa saboda abin da zai faru ya faru. Shine wa qanna al aqriba, dukkan makusanta kowa yayi nesa, wato kowa ya tafi makwancin shi ya kwanta, ita kadai a gida, dare yayi sai ga naƙuda. To me ya faru? Fa atar haqa wabilun, nan da nan sai ga ngozomomi, shine qawabil, jam'i ne na qabila, wato ingozoma. Sai ga ingozomomi sun zo mata min jinanil khuldi, daga aljanna. Allah ya kawo su, ya ce su zo su tarbi haihuwar manzo Allah. Ashe daga cikin hikimar In muka kalla sai mu gane da rana ne wasu mutane ne ordinary za su zo tarba haihuwar. To sai Allah ya bari sai da kowa ya tafi a tsakar dare, lokacin da za a yi a ƙare ma wani bai san an yi ba. Da naƙudar ta zo sai Allah ya ɗauko matan aljanna. Tana faɗa da bakinta ta ce lokacin da haihuwanta ta zo sai ta ga wasu mataye dogaye sun zo da mazubbai na lu'ulu'u da marjani, sun zo da wani abin shimfiɗa na dibaji. Sai suka shigo mata suka yi mata sallama, ta ce ban gane ko wasu wane ne. Suka ce mu ɗaya ta ce ni ce Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, ɗaya ta ce ni ce Asiya matan Fir'auna. Sai suka nuna sauran suka ce su kuma wannan matan aljanna ne suka yi mana rakiya, mun zo mu ne in gozo da za mu a haihuwar Annabi Muhammad. So da haka fa'atadha qawabilun min jinanil khuldi, sai ga ingozomomi daga aljannar dawwama sun zo gidan za su tarbi haihuwa. Min ha daga cikin ingozomomin nan akwai al'azara, ita ce sayyida Maryamul Azra, wal haura, da kuma sauran matan aljanna su ne hurul in. Wata dalla zuhurun nujumi ilaiha, a lokacin sai ta ga zuhurun nujumi, taurarin sama masu haske, ta dallat sun zuro sun yi ƙasa-ƙasa ilaiha zuwa gare ta. Kalma sabihi, kai ka ce irin fitulun nan ne wanda ba alfada'u minha, wanda sasannin gidan da garin gaba ɗaya suka haskaka da wannan taurarin. Hamalathu haunan, ta ɗauki cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sauƙi ba wahala ko ɗaya. Wa qad wada'athu, sannan kuma ta haife shi haunan har wa yau sai ka hada da hauna wajen fasarawa. Yadda ba ta sha wahalar ɗaukar cikin ba, to haka ba ta sha wahalar haihuwar ba. Ta haife shi anzafan nasi, mafi tsarkin mutane, ma bihi aqda'u, babu kowace irin datti a tare da Annabi Muhammad lokacin da ta haife shi. Waladar hukar shamsi, ta haife shi mai tsananin haske kai ka ce rana ta haifa. Masruran, anan zaka iya masa fasara guda biyu. Lokacin da duk wanda ya zo duniya aka haife shi yakan zo yana kuka, kuka ibara ce ta damuwa da bakin ciki, haka ne? Shi ɗan adam duk lokacin da aka kawo shi duniya zai fashe da kuka. Wai ka san dalilin shi? Wai an fiddo shi daga cikin jin daɗi za a kawo shi cikin kunci. Abin da yasa iyakar ilimin shi na duniya yana ganin babu wata duniya mai faɗi wadda ta fi cikin mahaifiyar shi. Haka ne? Shi yasa yana zuwa duniya sai yake ganin an ɗauko shi daga wajen yalwa an kawo shi cikin kunci. Wayo bai sani ba ne. Da ya zo duniya sai iske shimfiɗar kawai da za a shimfiɗa a ɗora shi ta girmi mahaifiyar, ba iya cikin mahaifiyar ba. To a nan ne ɗan adam inda bai gane ba, lokacin da ya mutu yana ganin yalwar duniyar nan da faɗinta, aka kai shi cikin kabari aka saka, bai sani ba wannan kabarin kamar mahaifa ce da ta yi fito ta cikinta, an fito da shi daga wata kuntatacciyar duniya kamar cikin mahaifiya, za a kai cikin wata duniya mai yalwa, shine lahira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko da aka haife shi ba a haife shi yana mai kuka ba, sai aka haife shi masruran a warke sallallahu alaihi wasallama. Watan sannan ƙarin farin cikin da ya ƙara cika ingozon momin da ita mahaifiyar da kowa da kowa shine tammatu sarra, farin ciki ya ƙara cika da me da bayan an gan shi da yankewar cibiya sai aka san shi bi khatnihi, an same shi abin yi wa shayi. Saboda sai farin ciki ya ƙaru ya cika, wato ba sauran wata wahala. Yadda ya zo ɗin nan ba za a sa wani abin kaifi a yanke shi a zubar da jinin shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai farin ciki yayi yawa, tammata sarra, wato farin ciki sai ya cika bi khatnihi, da yanke da samun shi da aka yi maktunan. Absaran nurahu, ta ga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama anara bi Busra, ya haska katangar Busra, gidaddajin Busra wato a Sham kenan. Fara'at haka anna halbataha, sai ta ga can waccan uwa duniyar a gabanta kamar tana kallon cikin garin Makka. Wato wannan hadisi ne da sai da Aisha, sai da Amina radiyallahu anha take faɗa, ce lokacin da na haifi Annabi Allah alaihi salatu wassalam, wani haske ya fito tare da shi wanda adaa'at bihi qusur Sham, gine-ginen katangun manyan fadoji, manyan gine-ginen Sham Ta ce daga nan inda nake da hasken ya kyalla sai da na gano har wurin. To wannan yana nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai canza duniya, zai mai da ita wani ɗan ƙauye guda ɗaya. Daga zuwan shi fa duk wani abin da ake gani technology, shi tirran da ya zo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali ka ɗauki tadalla zuhurun nujumi ilai hakal masabih, an haifi manzo Allah, taurari sun matso kusa kusa. Waɗannan taurarin fa su ne galaxies ɗin da ake magana, su ne duniyoyin da ake magana. Yanzu daga nan a wannan duniyar muna nan, Turawa suke sa na'urori da satellite manya a hasko duniya kaza, a gaya take, a ga ɗabi'unta, a ga temperature ta, tana da ruwa ba ta da ruwa, tana da watanni ba ta da watanni, duk za a gani. Tana da oxygen ba ta da oxygen, duk za a gani. A haska waccan, a su ne fa waɗannan zuhurin nujumi ɗin, su ne nujum ɗin fa. Wato ana cewa wannan technology da aka zo da shi yanzu, radda aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya nuna shi yana tsumman goyo alaihi salatu wassalam. Nan maganan adaat qusuru Sham, sai yanzu fa aka zo kana nan zaune zaka kunna daga ɗakin ka nan yanzu abinda ake live a Makka cikin harami, a Madina cikin masallacin manzon Allah kana kallo. Idan kai mai sha'awan ƙwallo ne, abinda ake a Manchester ko a Arsenal kana kallo yanzu yanzu nan. Idan kai mai sha'awan labarai ne, yanzu nan za ka kama CNN, zaluncin da Isra'ila take yanzu ta harba bam, yanzu za ka gani. Ka kama Al Jazeera, nasarar da Palestine suke yanzu nan sun yi nasara, yanzu nan za ka gani. Wato ana so a ce maka duniyar ta koma wani ƙaramin ƙauye, yadda za ka ɗaga idan ka kalli bangon ɗakinka, haka zamanin za ka ɗaga idan ka zai zamani zai zo, za ka ɗaga idan ka kalli bangon ɗakinka a jikin sikirin ɗin da ka makala a bangon ɗakin kana kallon duniya dukanta ba boda. To wannan technology da ake gani Turawa sun samu yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa duniya da shi ya fara karin kumallo, shi ya fara nuna wa duniya. Duka waɗannan irhasa ɗin da aka gani wajen haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam, ana nuna maka kar wani lokaci ya zo a yi wani technology ka riƙa mamaki wannan abin da sai da duniya ta tafi ƙarshe aka ɓata lokaci, aka zuba manya-manyan kuɗaɗe aka yi research, aka zuba manya-manyan kuɗaɗe aka yi gwaji. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga durowar shi wannan duniyar da abin da ya fara nuna mutane kenan. So da yana so ya gaya maka technology ba kayan rigima bane, addini shine abin da ake bukata. Shi ya sanya addinin ma bai zo ba sai da aka gama da maganar technology duka, dan shi technology yana tsimman goyo ya kare shi gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. So da shi kayan wasa ne wannan ai. Abin kula shine addini, haka addinin ne a hannu. Ban san ko an fahimci me nake nufi ba. So haka duk wani abu da kake gani ci gaban duniya ne da technology da komai da komai, kere-kere, fasahohi, an riga an kare su daga haihuwar Annabi Muhammad. Ba kayan wani kayan sha'awa bane ko kayan burgewa, an riga an gama da wannan. Yace wala qad hazzatil mala'iku mahadan kana min fawqihi lawstil qaw al mahadul ladhi kana istilqa'u rasulillahi min fawqihi, tsimman goyen da manzo Allah yake kwance rigingina akan shi, hazzatul mala'iku, hazzatul mala'ikatu, sai ga mala'iku sun ɗauki wannan tsimman goyen suna jijjigawa. An gane fasarar? Wato wala qad hazzatil mala'iku, mala'iku sun ɗauki mahadan wannan zanin goyen, hazzat suna girgiza shi, wanda zanin goyen da suka girgiza suke jijjigawa, kana ya kasance wane ne ismu kana din? Shine manzo Allah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lahustilqa'u fawqahu, yana kwance da gingina akai. Me yake nufi? Ka san yadda idan aka ɗauki jariri mata zaka ga suna dan masa haka a cikin zanen goyo. Yusuf Nabahani yana so ya gaya maka shi manzo Allah ba mata bane suka mai, mala'iku ne. Saboda dama mun faɗa muku lokacin da za a haife shi sai da Allah ya korar da kowa, ba kowa a wurin, dan aje a ɗauko mala'iku da matan aljanna da su sai da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, su sai da Asiya matar Fir'aun, su zama su ne za su zagaye haihuwar manzo Allah. Shi yasa aka bari sai da dare kowa ya je ya kwanta, sai da Amina ita kare a gida ba kowa. So da haka abinda za a yi mata suke su ɗora yaro a jariri akan tsumman goyo suna jijjigawa, Yusuf Nabahani ce mala'iku ne suke wannan hidimar. Yace to lokacin da yake kwance akan wannan zanen goyon rigingine yana kallon sama, hadasal badra, sai ga yana ta kilgila dariya.
Ashe kamar yana fira da wata ne, shine hadasal badra, yana taɗi da wata. Kaga shi ma wannan me ke ciki? Abin da ke ciki ana so a gaya maka technology da za a zo da shi nan gaba na science, a ce an je duniyar wata. Shi annabi tun yana tsumman goya an gama da wani, shi ba ma duniyar wata ba, da watan ma ke fira. Kar wani ya zo daga baya ya kashe dukiya, ya zuba manya-manyan billions na daloli don ya shirya kumba a Holland da zai tura wani ya je duniyar wata ya dan shiga wata 'yar unguwa a duniyar wata ya dawo. Mai gidan tun yana tsumman goyo ya gama da wannan technology. Tuntuni an riga an gama da wannan technology. So daga Hadisal Badra yana fira da wata, wa hawa kana lahu fil mahdi kaziri, yayin da shi wahawa shi watan kana ya kasance kaziri kamar 'yan reno lahu ga manzan Allah. Aba min halgina, wadda take reno tana yi wa jariri waƙa, da ya ji daɗin waƙa sai yake murmushi. Ba haka ba, idan mace tana renon yaro zaka ji tana yan waƙoƙi, wane wane na wane wane na, shi ko yaro da ƙirƙirar dariya. Sai ce to haka ya faru da manzan Allah a cikin wannan zanen goyon, ya daga kanshi yana kallon wata, kai ka ce watan shi ne ɗan reno. Duk abin da mace take yi na reno tana wa yaro yan waƙoƙi dan yayi fara'a yayi dariya, haka watan ya riƙa wa Annabi Muhammadu. Sai an riga an wuce technology zuwa duniyar wata daga haihuwar manzon Allah. Khadamatu awalimul mala'il a'la, halittu da ke almala'ul a'la, mala'iku kenan. Khadamatu su suka yi hidimar haihuwar Annabi Muhammadu. Sai ce wa hal ba'da za ala'ul li abdin. Yanzu bayan duk wannan abubuwan da aka faɗa maka, akwai wani abu na ɗaukaka da za a faɗa ga wani bawa? A ce lokacin da kowa ya zo duniya ya zo mahazunan bakiyan, yana cikin damuwar baro mahaifa yana mai kuka, manzo Allah ya zo masruran.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da aka haifi kowa sai da aka nemo kayan kaifi aka yanke cibiya, aka nemo kayan zafi aka ɗana mata. Shi ba a masa haka ba, ya zo masruran, abin yanke cibiya. Lokacin da aka zo masa maganar shayi, ana neman abin da za a yi wa kowa shayi. Na ga wani ɗan malami a ƙasar nan kwanan nan yana ta magana akan cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin yi wa shayi, yana ta faɗa, yana ta faɗa wannan maganan ƙarya ce, saboda an samu riwaya cewa a sati ranar haihuwar shi da sati ya zagayo kakan shi Abdul Muttalib ya yi masa shayi. So da haka to ni abin da na yi mamaki kaɗai, ni amsar da zan iya ba malamin, mun ji an yi riwayar waccan an ce ya yi masa shayi bayan sati ɗaya. To ita ma wannan ɗin yadda ya ga waccan a rubuce a littafi, ita ma wannan na ce an haife shi abin yi wa shayi, ai ita ma a littafin take. Da me ya iya ƙaryata waccan ya gaskata wannan, tunda duka ba a gaban shi aka yi ba? Aƙalla sai aka zo aka ce an haife shi an masa shayi, masu faɗan sai suka yi yawa. Sai aka samu wasu kuma ‘yan kaɗan suka ce a ƙarya ne ba masa shayi ba. To mu da ake ba labari duk ba ma nan. To dalilai guda biyu. Na farko, a matsayin annabin da daman shi ba irin mutane ba ne. A hankalce za mu gane dan an haife shi ana mai masa shayi ba abun mamaki ba ne. Ai gaba ɗayan yadda ya taho ba irin yadda mutane suka taho ba ne. Yadda ya rayuwa ba irin yadda mutane suka rayuwa ba ne. Har ya bar duniya har yanzu nan labarin shi ba irin sauran labaran mutane ba ne. Kana jiran sai a wajen shayi ne kawai za a ce dole sai yayi kama da mutane? Na ɗaya kenan. Na biyu, mas'alar wannan an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun yi wa shayi, mafi yawan littattafan tarihi sun ruwaito wannan maganar. Wa in kana a cikin tarihi ana samun da'ifan kissoshi da labarurruka, wannan haka nan ne. To amma dai maidan ɗinsu abin da malamin tarihi ya faɗa yana ba da tarihi, aka samu ɗaya ya faɗa, biyu ya faɗa, uku suka faɗa, huɗu, biyar. To a wannan fagen ya kamata a ce wal qawlu qawluhu akan wani zance daban wanda kila aka ruwaito shi ɗaya biyu bai kai wancan ba, dan wanda ya zama mashhur alal alsina, shi ya fi shahara. Sannan abu na uku, duk da an faɗi falala ta annabi wanda fa yana da abin da ya fi haka, sai ka riƙa jin damuwa, Allah Allah kake ka samu wani dalili ko mun raunin shi wanda ya saba, wanda zai maka daɗi a rai dan ka ƙaryata waccan falalar. To zuciyar da rauni, kullum muna yawan faɗa, yau da za a samu hadisin da ya faɗi falalar manzon Allah, yanzu misali Hadisin da yake cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakhra. Ga ayan Qur'ani ta tabbatar tsakanin annabawa da annabawa akwai fifiko. Walaqad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'din. Tsakanin manzanni da manzanni akwai fifiko. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Duka da wannan sport na ayoyin da hadisan nan. Amma yanzu wani yana nan yana jira ya ci karo da wani hadisin da manzan Allah ya yi magana a babin tawazu ko wani dalili na karantarwa, ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, sai ai ta gardama da wannan mutumin yana cewa ai manzan Allah bai fi annabi Yunus ba. Shi wannan din ya fi mai daɗi akan duk waɗancan. Annabi ce Adamu wa man duna huta ta liwa'i, ana sayyidu waladi Adama. Shin waladu Adama shi Ayyuban baya cikin waladu Adama ne? To annabi ya ce ana sayyidu waladi Adama, amma har yanzu kana nan saboda ka samu wannan din bai ma daɗi ba. So da ka wancan shi yafi maka daɗi, a ce a kai shi da Yunus haɗe suke. Kai har ka dawo ka ji suna hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka yi busan tashin kiyama ni zan fara tashi. Ni zan fara tashi. Sai ce sai dai ina tashi da na daga ido na sai in ga Musa, Annabi Musa riƙe da qawaimul arsh yana tsaye. Sai ce ban sani ba ne, ya riga ni tashi ne ko kuma daman da aka yi busan mutuwan ma shi bai mutu ba. To wasu suna nan su riƙe wannan hadisin suna so ce ai Annabi Musa ma ga wata matsayin shi. An zo an ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya khairal bariyati, sai ce zaka Ibrahimu, ya mafificin halitta ce a wannan ai matsayin Ibrahim kake faɗa. To wani wannan hadisin ya mai daɗi, in an ce khairul bariyati sai ba annabi Muhammadu ba ne. Yanzu na taɓa jin wani an yi maganar babba ɗan babba yana ta faɗa. Ɗan uwan shi ne ma ɗan izala, in zai maganar annabi sai ce hijirar babba ɗan babba, sai wancan ɗan izala yake tabbata ana ce waye ce annabi ana gaya masa wannan babba ɗan babba, wannan ba daidai ba, yana fa faɗa fa. Wai an ce wa annabi babba ɗan babba, ya ce wai wannan sifar Yusufa ce, karimun ibnu karimin ibnu karimin ibnu karimin, wai shine babba ɗan babba. Ba a samu irin wannan nasu kan manzo Allah. Ka ji bala'i. To irin waɗannan abubuwan suna tada hankalin mu dai a babin soyayya sai mu fara sa zargi. Me ya sanya duk abin da zai dawo da martaba annabi misali ba ta zuwa ƙasa kamar abadan, amma duk abin da kai a wurinka zaka fahimci kamar akwai wani ɗan rage girman manzan Allah, sai ka ji shi yafi maka daɗi, shi kafi yayatawa, ko da bai kai na ɗaga darajar annabin inganci ba. Dole da ƙarfi sai ka murɗa ka bashi inganci kawai saboda shi ne daidai da ra'ayinka. Kullum kai so kake sai an yi ta sauko da manzilar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba yadda za ka yi, Allah ya riga ya ɗaga wannan darajar. In mutum ya matsa cewa sai ya taɓa darajar manzan Allah, sai dai bar masa addinin kawai. Amma in dai zai yarda ya riƙe addinin, to yana ji yana gani ba yadda ya iya, darajar manzan Allah ta riga ta yi sama. So da haka ya ce wa hal ba'a da zali abdin ala, shin bayan duk waɗannan abubuwan akwai wani kuma fifiko da wani girma da wata daraja da za a faɗa wani bawa? Ai babu, babu. Sallallahu alaihi wasallam. Wastafada akhbaruhu fil baraya. Labarurrukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yadu a cikin halitta ga baki ɗaya. Fa haka hal mallahu wal hadda'u. Matukin safina jirgin ruwa da makiyayin raƙumma ba wanda bai ji labarin yana yadawa ba. Me yake so ya gaya maka? Barran wa baharan kawai yake so ce. A tudu da teku. Labarin annabi ya shine kawai ce fa haka hal mallahu wal hadda'u. Duk inda ka ji mallahu yana ruwa ai. Direban jirgin ruwa ai yana teku. Duk inda ka ji hadda'u makiyayin raƙumi, na ji an ce raƙumi ba shiga ruwa. Ba a ce maka makiyayin saniya ba ma balle ka ce ai saniya na ratsa ruwa, ta iya yiwa ya raka ta ruwa. Sun ce in dai ka ji raƙumi, ban san ɗabi'a ba ma kamar ana faɗa ana ce shi raƙumi ba shiga ruwa. Ba yadda za a yi raƙumi shi. Za ka da ka ji makiyayin raƙumi yana tudu, da ka ji matuƙin jirgin ruwa yana ruwa. To shine fa hakala mallahu wal hadda'u yana nufin tudu da ruwa. Labarin annabi kawai ake ko ina. Wastafadat akhbaruhu fil baraya fa hakaha al mallahu wal hadda'u. In kai game da matukin jirgin ruwa, firar da yake badawa kenan, yana ce kai kuna jin labarin fa an fa haifo na abun lokacin fa duk abin da ake ba da labari ba fa sun san shi annabi Muhammadu ba ne. A kawai mamaki suke yi, wata irin haihuwa ce aka ba a to irin ta ba. Abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, shine labarin da ake ta yi. So.
To da haka waɗannan mutanen su rubuta su aje wannan abin da aka haifa baya da shekara 40, in ya zo musu da wani labari sai su tuna ai dama abubuwan mamaki da ya zo duniya ma aka fara abubuwan mamaki. Duniyar duk sai da ya canza ta a shakalin tafiyanta, to zai canza ta a shakalin addininta. To kuma daman addinin ne ake wa, shi yasa aka fara juya al'umma su fara gane akwai bambanci, ko wato akwai wani canji da zai iya zuwa. Sai aka fara da abin da ka saba, shine mu'ujiza ko irhasi. Dama me mu'ujiza ko irhasi? Abinda al'ada ta saba ganin shi a haka kawai sai ga ya canza. Tun da ɗan adam yake bai taɓa ganin rana ta fito daga yamma ba, ko ta zo tsakiya ta ko ba gabas. To da duk kaga wannan ya saba da abin da ka sani, to wani abu ne ya haifar da haka. Tun da ɗa da yake bai taɓa ganin wata ya sauko daga sama ya tsage ba, da duk kaga wata ya sauko to akwai wani abu, wannan ba al'ada ba a saba ba. To irin su waɗannan abubuwan al'umurul khariqatil al'ada, al'amuran da suke saba wa al'ada, ga yadda aka saba gani bai taɓa canza ba, kawai sai nan ka ga canza. Al'ada duk wanda kai ga ya faɗa wuta sai ya ƙone, da ka ga wani ya shiga wuta bai ƙone ba, to wani abu ya faru. To ko mu'jiza ko karama ko irhasi ko sihiri ko dai wani abu makamancin wannan. To da haka gaba ɗaya kauni ɗin sai Allah ya canza ta. Wannan ya faɗi kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai su da yawa, daman kuma ya ce kamar ayatan lahu wa haya hubla wa bi maula kullil wara nufasa'u. Ta ga ababen mamaki lokacin da ta ɗau cikin shi, ta ga ababen mamaki lokacin da ta haife shi. Wannan kaɗan ya tsakura mana daga dubban abubuwan da suka faru na ban mamaki zamanin haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. Dan haka Allah ya gabatar da wannan ne saboda ya fara canza wa mutane tunaninsu akan cewa tsarin da ake kai za a canza shi, ku fara gani a al'adance tukunna kafin a zo a addinance. Gaira annal quluba fiha uyunun ba'dha an rashadiha amyau. Sai ce kawai dai duk labaran nan da ake bayarwa na Annabi alaihi salatu wasallam, ka san ita zuciya tana da idanu, yadda gangan jiki yake da ido shi ake cewa albasaru, to zuciya tana da ido shi ake cewa albasiratu. So da haka annal quluba, dukkan wasu zukata, fiha a cikinsa akwai uyunun, wasu idan dina, su ne idanun basira da ake cewa. Ba'dha, to wasu idanun na zuciyoyin, amya'u makafi ne, an rashadiha daga shiryanta. Kamar yadda duk hasken da ake ciki a duniyan nan na hasken rana, makaho baya gani. Menene matsalar? Matsalar ba daga rana ba ne, ba ita bace bata fito, wallahi ta fito, idan shi ne bai gani ba saboda yana da larura. To haka duk abin da ake na mu'ujizozi da irhasan na Annabi Muhammadu, ba mu'ujizar bace ba ai ba, zuciyar wancan din ne bai gani ba. Saboda me? Saboda akwai matsala a idanun zukatan. Masalan bi muslim. Laysa li hilatun bi ta'rifi ama kun hashay'in. Ko muna iya bari nan saboda karatun gaba, mun kusa kaiwa babi. Minti nawa muka samu yanzu? Minti nawa kai? A to ya isa haka. Ya isa haka. To alhamdulillah muna bari haka sai mu tashi a shafi na 15.
Akwai tambaya.
Na'am.
Sai hadisi ne ake nema a ɗan yi mana fassarar shi a kan kalla.
To Allah ya sa na san fassarar.
Tare da ɗan ƙarin bayani game da hadisi.
Na'am.
Hadisi ne da ya zo daga Abu Wanata an Anas an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة طعمها طيب وريحها طيب. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة طعمها طيب ولا ريح له. ومثل ريح له.
Wala riha.
ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحان ريحها طيب وطعمها مر. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن مثل الحنظلة طعمها خبيث وريحها ليس لها ريح وطعمها مر. شكرا رسول
Wannan mutane ne guda huɗu manzo Allah ya buga misali a kansu.
Na'am shehu.
Mumini mai karanta Qur'ani, da mumini mara karanta Qur'ani,
Na'am shehu.
da munafiki mai karanta Qur'ani, da munafiki mara karanta Qur'ani.
Na'am shehu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sufanta imanin da ainihin wato lazza, ɗanɗano, wanda shine abin da sai ka sa baki kuma shine natija.
Na'am shehu. Na'am shehu.
Sai kuma ya misalta karatu alqur'ani wanda a bisa ma'anan shi dukkan ayyukan alkhairi.
Na'am.
Qiyasar ala zalik, ba qur'ani kawai ba, duk ayyukan alkhairi. To amma dai tunda ana magana ne a babin fallar alqur'ani, sai mu yi kallawa a wannan. Shi kuma sai ya ayyana ayyukan a matsayin kamar mene, kanshi ko shaka.
Na'am.
Sai ce mumini mai karanta alqur'ani kamar irin za a ce kamar lemu tanjeru.
Na'am.
Ko ɓara shi ake yi, duk wanda yake ɗakin nan zai ji ƙamshin shi, kuma ƙamshin zai burge shi. Shi yasa za ka ga ba har ana air freshener mai iya ƙamshin wannan, ana nufin ko ƙamshin shi ka ji zaka ji ka nutsu. To wannan karanta Qur'ani shine ƙamshin, amma ƙamshi ai ba kusar da kai zai ba, ba zai fidda ma kwaɗayi ba. To amma dai kuma zai sanya maka wani nakaha.
Na'am.
To kuma in ka sha lemun kuma sai ka ji har daɗin ya fi ƙamshin.
Na'am shehu.
To imanin kenan, ɗanɗanon shan lemun shine imanin, ƙamshin shine aikin na karatu alƙur'ani. Shi kuma misalin mumini wanda ba karanta ƙur'ani kamar dabino ne.
Na'am.
Dabino yana daɗi in an ci, amma dan zaka aje dabino a ɗakin nan ko ka zo kana taɓarawa kana ci, ba wanda zai ji ƙamshin shi.
Na'am.
To haka mumini mara karanta alƙur'ani ba ya da ƙamshi wato, amma dai natijar imanin tana nan.
Na'am shehu.
Sai munafiki mai karanta ƙur'ani, shi kaman fure ne. Wannan furen daga nesa ma za ka ji ƙanshin shi, raihan, amma in ka sa a baki fa ɗaci fur, ba za ka iya tannawa ba.
Na'am shehu.
To ko a haka karanta ƙur'anin nashi sai ya masa wani amfani duniyawi na lamarin duniya. Mu ɗauki wannan ƙamshin a matsayin kamar wani amfanin duniya. Zai ba shi aminci a cikin al'umma, zai sanya masa farin jini in ya iya karatun Qur'ani, da Allah ma kila zai iya zuwa ci gasan karatun Qur'ani a bashi ɗan keke napep ko a bashi mota ko a bashi kujera haji da 'yan miliyan 10. Amma ba yadda natija a addinin shi. A duniyar shi ya amfana. An fahimta?
Na'am shehu.
Amma wa ta'amuhu mur. To munafiki ko wanda ba karanta alqur'ani, duniyan ma bata yi kyau ba, addini ma bai yi kyau ba, shine ya kwatanta shi da hanzala. Ban san me zan fassara hanzala ba. Wannan ba za mu ce guna ba ko?
Na'am akramakum.
Guna.
Na'am shehu.
An san guna?
Bola.
Guna.
Ok, guna.
Ba ta shawuwa ko? Guna kaman kankana take misali. Ya ɗaci.
Na'am.
To kuma ba banda guna akwai wani ɗan itace, ba aduwa ba, ai ana shan aduwa ko? Aduwa hanzala. To wani ɗan itace ne dai wanda ba ya da ƙanshi ba ya da daɗi.
Na'am.
Ba ya da ƙanshi ba ya da daɗi. In ka aje shi ba ƙanshi kamar dabino. In ka kai shi baki ko ba daɗi, inda suka saba da dabino kenan. Shi dabino a baki kawai akwai daɗi, musamman in ka ci karo da irin na Madinan nan. Ai sosai kuwa, yana shi ne dabino. Wai alga ta wala. Ai in ya samu sai addu'a. To wannan dai shine ma'anar hadisin. Wato akalla dai idan mutum mumini ne, addinin shi yana da kyau, amma dai in bai hada da kyakkyawan aiki ba zai ci gaba da haɗuwa da dan humum da gummun wasu nan da can.
Idan ya haɗa da kyawawan ayyuka da karanta Alƙur'ani, sai zama kuma ya samu yayewan damuwa, ya sa duk wani abu da zai cutar da shi, da zai sa masa damuwa, Allah ya yaye masa albarkacin wannan ayyukan karatun Alƙur'ani da sauransu da yake.
Na'am, insha Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, ilmu inda Allah tabaraka ta'ala. Amin amin. Fatiha salatul Fatih. Bismillahir rahmanir
Bismillahir rahmanir rahim.
Salatul ladzina.